A yau ne 10 ga watan Janairu na shekara 2018 shahararren ɗan wasan Bollywood ɗin nan Hrithik Roshan na ƙasar India yake murnar zagayowar shekararsa. Masoyansa a duk faɗin duniya suna taya sa murna yayin da suka yi nazari ga jarumtarsa a fina-finan da ya yi a shekarar baya. Beyonce za ta jagoranci taron bikin Coachella da gaske a wannan lokacin. An gano cewa bayan ta ja baya a shekarar bukukuwa na bara saboda tana ɗauke da cikin 'yan biyunta, za ta dawo ta jagoranci bikin Indiegogo da Cliff tare da Eminem da kuma The Weeknd. Alhaji Ismail Na'abba, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, ya bayyana cewa hukumar MOPPAN ta yanke hukuncin yafewa jaruma Rahama Sadau tare da dawo da ita harkar fim bayan da jarumar ta fito ta bayyana nadamarta kuma ta nemi afuwa ga Sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu, gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, tare da kuma aika takarda ga ƙungiyar shirya fina-finai ta ƙasa ta reshen Kano wato MOPPAN da neman afuwa bisa laifukanta. Rahama Sadau, wacce yanzu haka tana ƙasar Cyprus inda take karatu, kuma tana shirin fitar da wani sabon fim ɗinta mai suna Ɗan Iya a wannan shekarar. Sabon fim ɗin Kannywood wadda aka yi da harshen Turanci mai suna This Is The Way ya samu karɓuwa matuƙa yayin da masoyan fina-finan Kannywood suka yi tururuwa wajen zuwa sinima a Kano domin kallon fim ɗin. Malam Kabiru Musa Jammaje wadda ya shirya fim ɗin ya nuna farin cikinsa yayin da yake cewa hakan zai ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da shirya irin wannan fina-finan.